So wannan bidiyon ku mai da hankali dan ba zan maimaita duk abin da na gaya ba saboda kar ya tsayi irin na wancan bidiyon. Kun ga wannan bidiyon na wanda ya shiga viral last kenan da na ɗora shi awa 24 da suka wuce, ya samu view sama da 170,000 da wani abu, kuma shine zan nuna muku yadda za ku editing ɗin a wannan bidiyon. So farko zan buɗe InShot ɗina, sai na je sai na shigo da asalin bidiyo na da zan yi reaction. Kar ku manta, ba bidiyon da za ka yi reacting a kai za ka shigo da shi ba, bidiyon ka naka na kanka za ka fara shigowa da shi domin kauce copyright. Kana shigowa da shi haka, za ku ga nawa zai shigo a juye. In ya shigo a juye, za ku ga gashi nan. To sai na je na rotating ɗinsa. In na rotating, sai in juya shi, sai kalla haka. So wannan mataki na farko kenan. Na zoom ɗinsa kaɗan, na saukar da shi ƙasa. Ok, bari in yanke duk wani gun da bayi da amfani inda in fara ɗaukan bidiyo, kamar yadda in gaya ni nake ɗaukan bidiyo da kaina. So na haka in na yanke shi, to yanzu ya bani da farkon inda na fara ɗaukan bidiyo kenan. So yanzu bari in shigo da asalin bidiyon da zan yi reacting a kai, wanda nake so zan yi magana a kai kenan. Ba ma magana zan ce ba, react a kai, kamar misali bidiyon da nake so zan ɗora a sama kenan, a wanda suke yin abun dariya. Wanda suna iya girma. So sai mu je wajen PIP. Kar ku manta wannan application ne na InShot, ba CapCut ba, InShot. So bari in nemo asalin bidiyon da nake so zan yi reacting a kai. So ga shi nan bidiyon a nan wajen. So ga bidiyon nan mun riga da mun shigo da shi. Abu na gaba yanzu shine shi ma wannan bidiyon, kamar yadda na yanke nawa inda na fara ɗaukan bidiyo, haka shi ma kanshi wannan bidiyon inda na ɗauko shi da akwai farko da ƙarshen shi inda bashi da amfani, sai in yanke shi. So ga nan inda farkon bidiyon ya fara, sai na haka, sai na yanke shi. Sai na je ƙarshe, sai na taɓa, sai na yanke shi. So ga shi shi ma na yanke farko da ƙarshen bidiyon. So yanzu abin da ya rage shine sassaitawa. Bari in yanke wannan black ɗin. So na cropping ɗinsa domin ya bani daidai shape ɗin da ba zan zo ina shan wahala ba. So ga shi nan na yi cropping ɗinsa. Na yi zooming ɗin shi, na ɗora shi a nan. Bari in ƙara cropping ɗin shi. Wannan dai shine yadda za ka bi ka tabbatar da komai ya hau daidai, ya zama perfect. Almost. Na zooming ɗin shi, sai in ɗora shi haka. To kun ga yanzu ya hau perfect. Fuskar su ta fito, ga suna a sama suna magana, ni kuma ga ni a ƙasa ina reacting akan maganar da suke yi, saboda maganar da suke ta kwaɓar English ɗin nan. Wanda dai ya ga bidiyon nawa, wanda bai gani ba ya je Facebook ya ga bidiyon nawa domin ya ga asalin bidiyon nan nasu, abin dariya ne. Yawwa, to yanzu har na riga na ɗora bidiyon su, na shigo da bidiyo na. Abin da ya rage shine in sassaita su, komai in ɗora shi a inda ya dace. Domin ɗora komai a inda ya dace dole sai na yi playing. To amma ba lallai sai na kunna muku inda na yi playing ba. Bayan ka yi playing, sai ka duba inda abin ya tsaya, sai kai kuma ka yi reacting a kai, sai ka yanke. Abu na farko da ya fi komai muhimmanci a nan wajen shine, bari in kunna muku ji.
Yawwa, I do everything what I want me. Yawwa, rayuwa na nake yi yanda na ga dama.
Our future land.
Ha.
Yawwa, I do everything what I want. Yawwa, rayuwa na nake yi yanda na ga dama.
Our future land.
Yawwa.
Aha. To kun ji "is our future land" ko? To.
Future land.
To daidai wajen "is our future land" ɗin nan sai in yanke shi. In na yanke shi haka, sai na unlinking ɗinsa duka kenan, a wannan PIP ɗin layer da na shigo da shi, zan yi unlinking ɗinsa saboda ina so idan har misali na motsa su, na motsa iya asalin main bidiyo na, kar shi ma wannan PIP ɗin ya motsa. So tun na yanka shi, sai na matsar da shi gaba. Na matsar da shi gaba, kun ga daidai inda na taɓa kyamara a nan wajen zan ƙara ɗaukan wani bidiyo, sai na dawo baya kaɗan daidai nan, sai shi ma in raba shi. Sai na taɓa, sai na zo daidai ƙarshen bidiyo na nan wajen, shi ma wannan sai na raba shi. To kun ga nan shine inda na yanka. Daga nan za ku ga a space ɗin PIP ɗin ya riga da ya motsa, ba PIP a gun, saman gun ya zama baƙi. Tun da kasancewar gun baƙi ne, sai na zooming ɗin shi kuma wannan bidiyon nawa kenan. Na zooming ɗinsa, za ku ga ya shigo haka. Aha. To kun ga shi kenan ya riga da ya shigo yanzu. Kun gane ba? Kun ga yana cikin tafiya daidai inda ya ɗauke kawai bidiyo na kuma zooming ɗin shi ya shigo. To haka shi ma wannan, bari in zo daidai inda na fara a nan. Aha. Sai na taɓa, sai na yanke, sai na shigo da shi. Sai kuma in dawo da wannan ya dawo nan. So zai ku ga nan ya fara haka.
Yawwa, TikTok.
To kun gani ya fara haka. To haka duka za mu bi mu yayyanke domin komai ya zama na perfect. Bari mu ƙara kunna mu ji me za ta ce.
Yawwa, TikTok ko me na ga dama zan yi. Yawwa, I'm freedom in my life.
Daidai inda ta ce "I'm freedom of my life" ɗin nan, kawai sai na taɓa shi ma, sai in yanke shi. Sai na je kan media na, asalin main bidiyo na, shi ma in taɓa in yanke shi. Sai na zo na shi na matsar da shi. In na matsar da shi, to yanzu time ne na canza clip. Sai na zo daidai ina, daidai nan, sai na taɓa, sai na yanke saboda zan canza clip ɗin. In yanke shi, kar ku manta a linkin ɗin nan shi zai saka idan ka goge main bidiyon ka wannan ba zai fita ba. Sai in zo daidai nan inda wannan ɗin ya fara, sai na taɓa shi, sai na yanke. Shi kuma wannan na tsaki inda ya zama gun baƙi ne, za ku ga shi na tsakiya, sai na zooming ɗin shi. Shi ma na ƙara zooming ɗin shi. Kun ga nan ya zama zooming, nan ya zama zooming, nan kuma duka reaction ne. To
Yawwa, I'm freedom in my life.
To bari in cire sound ɗin duka. Akwai wani sound da yake kan bidiyon, bari in cire shi.
Nigeria giving every
So kun ga yana tafiya. Kun ga nan ma na zo na ƙara kashe kyamara. So bari in ƙara bi in ƙara jin wani abu da za ta gaya, sai in ƙara tsayarwa.
Freedom what you
Yawwa, we are family planning in our life.
Kun ga daidai inda aka ce "family planning in our life" ɗin nan, sai na taɓa, sai na je kan layin shi, shi ma sai na taɓa, sai na tura shi gaba. Yawwa, to yanzu kuma problem ɗin da aka samu a nan wajen shine, ina fatan dai kuna fahimta gaskiya, domin editing akwai wahala, maganar gaskiya. So problem da aka samu shine, kun ga nan ya zo ƙarshen bidiyo ya yi daidai, amma kuma problem ɗin shine kun ga har a cikin bidiyon nawa inda na zo kashe kyamara. To dabarar da za ka yi a nan wajen shine za ka taɓa wajen speed, sai ka dawo da speed ɗin, ka jawo shi, ka maida shi 80 hakan nan, yanda zai kai, yanda speed ɗin kun ga bai kai ba, still, still bai kai ba. Na tako zan zo in kai kyamara, sai in kai shi 60. To kun ga duka ina tsaye, sai na taɓa, sai na yanke wancan gun. Kun ga dabarar da na yi ko? Sai in ƙara dawowa, sai in zo nan wajen, sai in ƙara yankewa, sai in je kan wajen layer, sai in dawo da layer in matso da shi kusa. Daidai inda layer nan ya fara shi kuma sai in ƙara taɓa shi, sai in yanka asalin main bidiyo na. In yanka sai na taɓa shi, in na taɓa shi sai na yi zooming ɗin shi. Na zooming ɗin shi, to shi ma zai koma kamar irin yadda wancan ɗin suke. Aha. To kun ga yanzu ya hau daidai. Abin da ya rage shine in yanke nan. Ha, to yanzu yawan duka a ɗora bidiyo ne yanzu wannan. Bari in ɗan yi zooming ɗin shi again. Wannan ma ɗan yi zooming ɗin shi again. Wannan ma ɗan yi zooming ɗin shi. Wai hakan ma ban zo wajen ɗora sound ba kenan, ko wurin ɗora sound ba wahala. Wannan ma ɗan yi zooming ɗin shi. Aha, to yanzu bari mu kunna bidiyo mu ji tare ni da ku.
Yawwa, I do everything what I want me. Yawwa, rayuwa na nake yi yanda na ga dama.
Our future land.
To kun ga haka?
Yawwa. TikTok ko me na ga dama zan yi. Yawwa, I'm freedom in my life. Nigeria giving everybody freedom what you
Yawwa, we are family planning in our life.
Nigeria, she's my father.
Aha, Nigeria she is my fatherland, shi kaɗai ne yanzu ya rage.
Land.
To kun ji Nigeria is my fatherland. So abu da zan yi na gaba shine yanzu bari in ɗoɗɗora sound. Sai in zo nan domin ɗora sound. Sai na zo nan duk inda wannan bidiyon nawa yanke daga ƙarami zuwa babbar fuska ɗin nan, sai na taɓa, sai na je na ɗora wannan sound nan nawa na fa. Kun ji sound ɗin ba? To sai na ɗora shi. Sai in ƙara zuwa nan daidai nan maraban nan, sai in ƙara wannan ɗora wannan sound ɗin. Sai in ƙara zuwa daidai nan inda ya raba, sai in ɗora wannan sound ɗin. Yauwa, to yanzu duka sound sun hau a mararraba. Sai abu na gaba shine ɗora dariya. A daidai inda sound ɗin nan ya tsaya, bari in ɗora wata dariya wanda kuma suka sani sun san cewa na yi saving sound ɗina dama wanda sun fi guda 50. So sai in ɗora dariya, sai in ɗan rage mata yawa, in ɗan rage mata volume. Kasancewar gun babu magana, inda ne nan kun ga babu magana kowa, so ba buƙatar sai ka yi amfani da volume mai yawa. Idan akwai magana a gun sai ka yi doubling ɗin volume ɗin. Amma in ba magana a gun, so ba buƙatar sai ka yi amfani da volume mai yawa. So bari ku ji.
Yau.
Kun ji dariya ta hau, sai ka zo nan gaba ma, in zo in ƙara ɗora wata dariya daban. Ina da dariya irin ta yaron nan. To shi ma sai in ɗora shi a nan. Sai na yanke, sai in rage sound a inda maganarsu za ta fita nan kenan. Ƙarshen can kuma sai na cire shi. Yanzu to shi kenan.
Sound ya riga da ya gama hawa, sauran abu ɗaya wanda ya fi kowanne muhimmanci. Kar ku manta na gaya muku kwanakin baya ɗaura background sound, ɗaura background sound domin kauce copyright. So bari ne searching ɗaura background sound ɗina. Akwai wani background da na yi saving da suna Tinubu. Yawanci shi nake amfani da shi a matsayin background. Da Allah kar mutum ya dariya. So wannan sound ɗin, so wannan shi nake amfani da a matsayin background sound. Sai na maida volume ɗin 39. Kasancewar bidiyon bashi da ƙara. To ya riga da ya hau. Sai na doubling ɗin shi ma domin kawai ɗan ƙarasar mun da ya kawo haka. Sai na yanke guntun, shi kenan. Sound ya hau, background sound ya hau domin kauce copyright. Yanzu abin da ya rage shine mu sa reaction na ƙarshe, domin reaction na ƙarshe yana da muhimmanci sosai. Kasancewar aka yi abin dariya yana ƙara abin dariya. Bari ma shi wannan maganar da ya gaya da ƙarshe, bari ku ji ta.
Nigeria, she's my fatherland.
To kun ji wannan maganar da ya gaya. Kai, maganar nan da ya gaya bari yana ƙara mata daɗi. Bari ne doubling, ne doubling, sai na switching shi ma, sai mai da shi layer. Sai mai da shi layer. So yanda ya zo hakan nan. Abu na gaba, bari mu ɗauko, akwai wani guy da yake cewa "You say what" ɗin nan, bari mu ɗauko shi. Na ga ina da shi a nan ƙasa. So duk wanda ya ce maka wai editing wai yana da sauƙi ko kuma bidiyon ka zai je viral baka editing ba, sai dai ko irin wannan 'yan American na wanda za ka kawai za su yi wata rawa haka kawai a kyauta, za ka ga bidiyon su yana shiga viral. Kai kuma ba irin wannan bane ba. Mafi akasari mata ne kawai za su fito su ɗan yi wani shirman su a social media, sai ga bidiyon su ya je viral ba tare da sun saka wani effort ko wani abu ba. Ina ga yana daidai nan, to kun gan shi nan. Wanda yake cewa "You say what" ɗin nan. Shi ma dole sai na yanke shi daidai iya inda yake cewa "You say what" ɗin nan kawai nake buƙata. Shi ma kanshi a wani bidiyon ɗauko shi. Na yi zooming ɗin shi. Bari in dawo da shi farko saboda idan kai magana shi inda ake sa shi shine idan mutum ya yi magana in ka ce "You say what" sai ƙara maimaita magana. So bari ku ga.
Nigeria, she's my fatherland.
To bari ne tuning voice ɗin kawai. So yanzu abin da ya rage, bari in canza mar voice effect ɗin, bari in sa voice ɗin babban mutum.
Nigeria, she's my fatherland.
Aha, to wannan za ta fi bada dariya. Abu na gaba sai in saka sound na ƙarshe, shine sound ɗin dariya. Bari in nemi wasu masu dariya. Su ma ina da su kala daban daban, amma dai bari in nemi su still dai wanda zai bada ma'ana a gun. Saboda shi kanshi amfani da video reaction ɗin sai ka saka wanda ya dace a inda ya dace. Kun ga ina da wasu gayu a zaune su biyu a nan zai ɗan fi hawa gaskiya. Allah ya sa an gansu da wuri, wannan bidiyon yana tsayi kusan minti 12. Ni da bidiyon so ne ya zama minti 13. Wai minti 13 gaba ɗaya na komai da komai. Ba don komai ba saboda duk komai ya zama complete yanda mutum wasu, akwai wasu wanda suna da basira sosai. In suka ga bidiyon ka ka editing sau ɗaya, to insha Allahu sun riga da sun ɗauka. So bari in je ni can inda suke dariya in yanke ƙarshen bidiyon. Shi ma iya nan zan taɓa kawai in yanke. Sai inda suka yi dariya, inda wancan gayen ya tafi, shi ma bana buƙatar ƙarshen in yanke. Wani lokacin ba dole sai ka yi amfani, no, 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 ba switch ba, ba switch ba, ba switch ba. Dawo da shi, ehen. Shi ma in yanke mar girma. Wannan kuma tunda dariyar ƙarshe ce ya kamata a ɗan ƙara mata volume. Tunda dariyar ƙarshe ce, to bari ku ji yadda ƙarshen zai kasance.
Nigeria, she's my fatherland.
Nigeria, she's my fatherland.
To kun ga shi kenan, yanzu kuma ya hau. Sai kuma abu na gaba. Abu na gaba shine text. Text da kuma rubutun English ɗin. Yanzu text bari in rubuta, me zan rubuta ma nan wajen? Bari kawai in sa Turanci ya shiga hannun 'yan baiwa. Turanci ya shiga hannun 'yan baiwa. Kawai haka yayi, sai ɗan reaction shi ma. Sai in rufe wannan asalin rubutun da bidiyon ya zo da shi. A ba don komai ba. Turanci ya shiga hannun 'yan baiwa. Turanci ya shiga hannun 'yan baiwa. Sai na ɗauki sound ɗin sai na miƙa shi har ƙarshe. To yanzu kuma wata ƙarin sabuwar wahala. Dole sai na bi duk inda na yi zoom ɗin nan, kun ga inda fuskata ta fito ba. Dole sai na cire wannan text ɗin ya zama na babu shi a wannan gun. Domin cire shi kawai zan dinga raba shi ne. Ina raba shi sai in dinga kaiwa wannan end clip, end of the clip, sai in dinga zuwa ina raba shi. Ina kai shi end of the clip, end of the clip. Wannan ma in zo nan ma in cire shi. Sai in tura shi ya zama End of the clip. Sai na zo nan in cire shi. Sai in bari haka. Turanci ya shiga hannun 'yan baiwa. Shikenan. So duka ya hau insha Allahu. Yanzu babu wani case. Dole sai na ɗan yi rage mar girma kaɗan. Saboda komai da komai ya fito na wancan reaction ɗin. Komai da komai ya fito na wancan reaction ɗin. Komai da komai ya fito na wancan reaction ɗin. Yawwa, to yanzu komai ya fito. Yanzu abin da ya rage abu guda ɗaya ne kawai, shine rubuta abin da suke gaya da Turanci. So nan kuma kawai zaka zo duk inda suka yi magana ne.
About me. Yauwa, rayuwa na nake yi yanda na ga dama.
Our future land.
Kun ga daidai inda ya magana "is our future land" ɗin nan, sai rubuta "is our future land". Kai, wannan gaskiya zai ɓata lokaci da na ga bidiyon na ya kai minti kusan 15 ko 16. So wanda suka da iya suke bibiyan bidiyon na already sun san yadda ake rubuta text. Kawai za ka canza wannan, sai ka bambanta kalarsa, ya zama ka bambanta kalarsa da asalin kalar sunan da ka yi amfani da shi a shi asalin text da ka yi amfani da shi a bidiyon. So sai ka bi ka rubuta a daidai iya inda suka yi wannan maganar. So wannan shine dai abu mai sauƙi na ƙarshe, shine wannan rubuta text ɗin, tunda ba shi da yawa. Baya buƙatar ka samar wani animation ko hutuwa ko komawa. Kawai ka sa text a iya inda suka yi magana, abin da suka gaya. Wannan kawai na sa shi ne saboda ina buƙatar mutane su fahimci Turancin da suka yi mara kyau. Sai suka kawo wannan rubuta text ɗin. So wannan shine, sai mu haɗa bidiyo na gaba.